Hannun Turawan Yamma wajen tarwatsa Gabas ta Tsakiya a jiya da yau. Kamar yadda ya gabata a wancan bidiyon mu, mun tsaya a inda na kawo bayani yadda aka rusa daular Usmaniyya, aka damƙa wa Birtaniya iko da yankin Falasɗinu, wanda ya haɗa da inda Isra'ila ta mamaye a yanzu take claiming ƙasa, da kuma inda al'ummar Falasɗinu suke a yanzu, da ma wasu yankuna da suka shafi Jordan da wasu ƙasashe da ke nan gefe-gefe. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda muka kawo bayan an rusa daular Usmaniyya a 1919, a shekarar 1920 kuma aka garzaya birnin Sanremo na ƙasar Italy, aka yi Sanremo Conference, wanda a nan gurin aka damƙa ma Birtaniya da Faransa wurin can da suka yi yarjejeniya tsakaninsu, wanda na ce sun yaudari ƙasashen Larabawa ta hannun Sharif Hussaini da yake shugabanta ƙasashen Larabawa, wato waccan yarjejeniya ta Sykes-Picot da suka yi a baya tsakaninsu. Kamar yadda na faɗa, ita aka jaddada a Sanremo Conference, wato aka ɗauki wannan gurare da suka ma junansu alƙawari a tsakaninsu aka damƙa musu, wato Birtaniya kenan da Faransa. Tun daga wannan lokaci ya zamto Faransa ta samu sallaɗuwa a wannan yanki na al'ummar Falasɗinu inda ake kira Mandatory Palestine, yana hannun Birtaniya tun daga wannan lokaci. Wannan ne ya baiwa Birtaniya damar sahale ma Yahudawa mallakar mazauni na dindindin, ba kawai a 'yan gudun hijira ba. A bisa wannan ne a shekarar 1917 Birtaniya ta yi Balfour Declaration, wanda wannan ne yunƙuri na farko na samar ma da Yahudawa mahallin zama na dindindin, wato samar musu da mazaunai. Wannan kuwa shi ne ya kai adadin Yahudawa suka nunku har suka kai aƙalla 600,000, wanda kimanin Yahudawa 60,000 ne kawai a wannan yanki daga har zuwa shekarar 1918. Amma daga 1920, bayan an hamɓarar da daular Usmaniyya, Birtaniya ta samu iko a wannan muhalli zuwa 1947, to Yahudawa adadinsu ya kai kimanin mutum 600,000 daga 60,000 a cikin waɗannan shekaru da ba su kai 30 ba. Sai dai tun daga wannan lokaci Falasɗinawa ba su yarda da hakan ba, domin a bayyane yake cewa ana son ganin bayansu ne. Hakan ya sa aka riƙa samun turjiya daga Falasɗinawa da al'ummar Larabawan yankin daga shekarun 1936, wato 1936 har zuwa 1939, musamman da ya zama Larabawa fa suna ƙullace da Birtaniya sakamakon wacce yaudarar da ta musu ta hannun Sharif Hussaini. Gwagwarmayar Falasɗinawa ta ci gaba da nuna turjiya ga Birtaniya da kuma Yahudawa 'yan share wuri zauna bayan yaƙin har zuwa bayan yaƙin duniya na biyu. An ci gaba da samun rigingimu tsakanin Falasɗinawa da kuma Yahudawa, domin an samu ƙungiyoyin Yahudawa da suka riƙa farmakar Falasɗinawa a garuruwansu da ƙauyukansu. Waɗannan ƙungiyoyi su ne kamar Hagana, wadda ita ce babbar zugar Yahudawa da suka riƙa ayyukan ta'addanci a kan Falasɗinawa, kai har ma da Birtaniyan ba su ɗaga ma ƙafa ba, domin kuwa suna kallonta a matsayin ta kasa ba su damar cimma asalin burinsu. Akwai kuma ire-iren su Irgun, akwai Lehi. Waɗannan su ne daga ƙarshe kuma suka zama rundunar IDF ta Isra'ila, wato Israel Defense Forces da muke gani a yau. Wancan Hagana ɗin da kuma Irgun ɗin nan su ne aka haɗa suka zama IDF domin ta Isra'ila a yanzu. To sai dai ta'addancin Yahudawan, kamar yadda na faɗa, bai tsaya kan iya Falasɗinawa ba, domin kuwa jami'an Birtaniya su ma sun riƙa kashe su, saboda suna kallon Birtaniya ta taƙaita adadin Yahudawan da suke son su zo a kawo Falasɗinu. Irgun sun hari daga cikin ire-iren harare da Birtaniya ta fuskanta daga su waɗannan 'yan ta'adda na Yahudawa a wannan lokaci. Irgun sun hari hedikwatar Birtaniya da ke birnin Jerusalem, Wadda ake kira King David Hotel. King David Hotel har yanzu kaman akwai shi, amma a wancan lokacin shine headquarter Birtaniya, inda suka tayar da bom suka kashe aƙalla mutum 91 a ranar 22 ga watan Julai na shekarar 1946, wato 1946 kenan. Hakanan su ma Lehi, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da na ambata, sun kashe ministan Birtaniya mai suna Lord Moyne a shekarar 1944. Wannan ta sa dai daga ƙarshe Birtaniya ta yanke shawarar haƙura da wannan yanki wanda ta karɓa da yaudara da kashe-kashe duka da sauransu. Amma daga ƙarshe sun haƙura da wannan yanki sakamakon hararen da suke fuskanta a wannan yanki, musamman daga waɗannan Yahudawa, ga kuma rigingimu, an ƙi samun stability tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa. Sannan kuma a lokaci guda suna kashe manyan kuɗaɗe domin kula da wannan yanki. Kuma sun riga sun samu matsalar tattalin arziki sakamakon yaƙin duniya na biyu da suka shiga. So wannan matsaloli suka haɗu suka cushe Birtaniya, suka jawo ta yanke shawarar haƙura da wannan yanki da ta karɓa. Yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta zalunci Falasɗinawa ta baiwa Yahudawa ƙasarsu. Wannan journey ne na abin da ya faru bayan Birtaniya ta haƙura da wannan yanki. A ranar 29 ga watan Nuwamba na shekarar 1947, wato 1947, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da ƙudurin raba Falasɗinu gida biyu wanda aka kira da Partition Plan Resolution, UN Resolution 181, wato resolution na Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 181. Akwai wani baragurbin kwamiti da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa a shekarar ta 1947. Duka wannan an yi shi ne sakamakon Birtaniya yanzu ta haƙura da wannan yanki, wato an kai gargarar da ba za ta iya managing wannan yanki ɗin ba, tana can ta sallama shi. So wannan ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar da wannan kwamiti ɗin. A ƙarƙashin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya aka samar da wannan kwamiti a wannan shekara ta 1947 da Birtaniya ta ce ba ta iya gudanarwa ba. Aka kafa shi wannan kwamiti ɗin domin saman ma wannan yanki, ko mu ce Falasɗinawa, makoma. A wannan kwamiti shine United Nations Special Committee on Palestine. Wakilan kwamitin sun je Falasɗinu domin tattaro bayanai daga bakin al'ummar Falasɗinu da kuma Yahudawa. Ƙarshe suka rubuta rahoto a cikin watan Septemba na shekarar, sannan kuma suka kawo mafita guda biyu, wato suka yi proposing abin da suke gani shine mafita da zai kawo ƙarshen matsalolin da ake samu ko kuma sabon tsarin da zai iya riƙe wannan yanki ɗin, tunda Birtaniya da take uwar gijiya ta wannan yanki yanzu ta haƙura da wannan yanki. To yanzu ga mafita guda biyu da wannan baragurbin kwamiti ɗin ya samar. Abin da ya sa na kira shi da baragurbin kwamiti saboda ya ba da dama ko kuma ya kawo tsarin da zai danne al'ummar Falasɗinu. Abu na farko shine abin da wannan kwamiti ya proposing shine, wato ko dai a ƙirƙiri ƙasashe guda biyu a doron wannan ƙasa ta Falasɗinawa, abin da a yau muke ta jin ana kira two state solution. Wannan ne tushen shi, wato ko dai a ƙirƙiri ƙasashe guda biyu, ya zamto ga ƙasar Isra'ila ga ta Falasɗinawa a wannan doron ƙasa wanda guri ne na Falasɗinawa. Aka zo Birtaniya ta zo ta kawo Yahudawa, ƙarshe ta kasa managing yanki ɗin, ta haƙura da shi. A Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta kafa wannan kwamiti ɗin domin samar da wannan mafita. To mafita ta ɗaya kenan, wato a samar da ƙasashe guda biyu a doron wannan ƙasa. Sai kuma proposal wato na mafita ta biyu shine ko kuma a ƙirƙiri wata ƙasa guda ɗaya mai al'umma biyu mabambanta, wato a ƙirƙiri wata gwamnati bai ɗaya wadda za ta shugabanci waɗannan al'ummu guda biyu, saboda al'umma ne mabambanta da ba su haɗa komai ba. Yahudawa da aka kawo waɗanda daman ba ma gurinsu ba ne, sannan kuma da Falasɗinawa 'yan asali Larabawan da ke zaune a wurin. So waɗannan su ne proposal ɗin wannan kwamiti na Majalisar Ɗinkin Duniya. So daga ƙarshe, bayan zaune-zaune da kuma kaɗa ƙuri'u, an rinjayi cewa an zaɓi, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta zaɓi mafita ta farko da wannan kwamiti ya kawo, shine an ɗauki a raba wannan ƙasa biyu, wato a ƙirƙiri ƙasashe guda biyu a doron ƙasar ta Falasɗinawa, da ƙasar Yahudawa da kuma ta Falasɗinawa. Kun ji inda wannan yaudara ta samo asali. To ba a nan ma gizo ke saƙar ba, shine abin da aka yadda aka shirya raba ƙasan shine babban zaluncin da aka yi ma Falasɗinawa. Shine an ce tunda za a yi ƙasa biyu, to kaso 55 na ƙasar an bai ma Yahudawa. Wato rabon da aka kenan, kamar ka ce ɗaki mai 100 square meter, to an ɗauki kaso 55, wato 55 meters, an bai wa Yahudawa wanda su ba ƙasarsu ba ce ba fa. Sannan 40, 45 km, 45% kuma shine na Falasɗinawa, wato mu ce ma 44%, saboda akwai wani guri da aka ware aka ce shi kuma zai zauna ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya, International Community. So an barwa a wannan gurin da aka barwa international community shine Jerusalem. An bar shi ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya saboda yana da alaƙa da addinai da kuma tasirin shi ma addinai. Kawo Kiristoci da Yahudawa da Musulmi, kowa yana da wani muhallin bauta a wurin mai ɗimbin tarihi. Wannan yasa ba a saka shi cikin ƙasar Falasɗinawa, kuma ba a saka shi cikin ƙasar da aka baiwa Yahudawan ba, sai aka bar shi a ƙarƙashin majalisar kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. To kamar yadda za mu iya fahimta, wannan babban zalunci ne. Ƙasar su aka kwashe kaso mafi yawa aka baiwa Yahudawa, kuma a haka ana son a zauna lafiya, wai wannan mafita ce aka kawo. To mu je a hakan ma. Kamar yadda kowa zai iya fahimta cewa akwai gagarumin zalunci a cikin wannan rabon da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, ta bai wa Yahudawa kaso mafi yawa, duk da cewa fa ba ƙasarsu ba ce, sannan kuma ba su kai ma Falasɗinawa yawa ba. Domin a lokacin akwai alƙaluman ƙididdiga na shekarar 1947 da aka yi wannan aika-aika, sun nuna cewa adadin Larabawa Falasɗinawa da ke zaune a wannan muhalli, a wannan doron ƙasa, ya kai kimanin mutum miliyan 1.300, wato 1.3 million. Sannan kuma adadin Yahudawa, ƙididdiga ta nuna kimanin Yahudawa 600,000 ne. Aka baiwa mutum miliyan 1.3 kimanin 44%, amma aka ɗauki 54% aka baiwa mutum 600,000. Kun ga Falasɗinawa sun ninka su har ma da ɗoriya, amma kuma aka yi wannan zalunci. So ga wannan ya sa ƙasashen Larabawa ba su yarda da wannan rabo ba. Sannan kuma suka Yahudawa suka yi na'am da wannan rabo, ko ba komai tun da an fifita su. Kwatsam shekara ɗaya bayan wannan rabo na rashin adalci, sai Ben Gurion, David Ben Gurion, ya yi shelar kafa ƙasar Isra'ila mai zaman kanta. Wannan Ben Gurion yanzu shine za ku je an sama sunan babban airport ɗin Isra'ila sunan shi. So ya yi declaration ɗin kafa ƙasar Isra'ila ‘yantacciya mai zaman kanta a ranar 14 ga watan Mai na wannan shekara ta 1948, shekara ɗaya da wancan kaso ɗin kenan. So wannan ya haddasa yaƙi tsakanin ƙasashen Larabawa da Isra'ila, domin kuwa washe garin wannan shelar da Ben Gurion ya yi na kafa ƙasar Isra'ila, sojojin Egypt, a haɗakar ƙasashen Larabawa, Egypt, Jordan, Syria, Lebanon da Iraq suka antaya yaƙi da Isra'ila, wato aka fara gwabzawa. Isra'ila dai a wannan yaƙi, wannan shine yaƙin Larabawa da Isra'ila karo na farko. Isra'ila ta samu karo na farko bayan wannan. So Isra'ila ta samu goyon bayan Amurka, domin mintuna 11 bayan Ben Gurion ya shelanta kafa ƙasar Isra'ila, ƙasar Amurka a lokacin shugaban Amurka shine Harry Truman ya sanar da amincewa da su a matsayin ƙasa. Wato bayan Ben Gurion ya ƙaddamar da ko ya shelanta zaman kafa sabuwar ƙasar Isra'ila mai zaman kanta, shi kuma Harry Truman ya sanar da amincewa da su a matsayin ƙasa, wato abin da ake ce ma recognition, ya recognizing ɗinsu a matsayin ƙasa. Don haka Amurka ta taimaka musu tun daga sun amince da su a matsayin ƙasa, yanzu kenan akwai alaƙar diplomasiya, kuma suna da manufa, suna da interest domin da suke son su cimmawa. Da haka Amurka ta taimaka musu Isra'ila da makamai tun a wancan wannan shekara ɗin, ta taimaka musu da dukkanin wani taimako na kuɗi ne da makamai. Sannan tarayyar Soviet, Soviet Union, ita ma ta taimaka ma Isra'ila, musamman da ya zama suna kallon yin nasara akan Larabawa da suke kwamawa da Isra'ila a wannan lokacin kamar yin nasara ne akan Birtaniya, kuma karya lagon Birtaniya ne. So wannan aka gwabza yaƙi tsakanin Isra'ila da waɗannan ƙasashe. Kamar yadda na faɗa, Isra'ila ta samu cikakken goyon bayan taimako daga sassan duniya. A lokaci guda kuma Larabawa ba su samu irin wannan goyon bayan ba, sannan kuma ma sun gamu da cikas daga uwar gijiyarsu, wato Birtaniya kenan.
Wadda a lokacin ita, kamar da muka na faɗa a baya a bidiyon mu da ya gabata, na ambaci wuraren da Birtaniya take da iko suke ƙarƙashinta, wanda wannan ƙasashen duka suna ciki. So ita ce uwar gijiyarsu. Don haka za mu iya kawo misali kaman wani matsala da Isra'ila da ƙasashen Larabawan suka samu daga uwar gijiyarsu a wannan lokacin shine akwai rundunar Larabawan wadda ake ce ma Jordan Legion mai suna, wanda shi kwamandan wannan rundunar mai suna Glubb Pasha ya riƙa takaita motsin rundunar sojojin na Larabawa, wannan haɗaka ɗin tasu. So wannan da ya bai wa Isra'ila damar yin galaba akan gamayyar ƙasashen na Larabawa. Ba kawai wannan ba, har ma ta samu ƙwarin gwiwar ƙwace wasu iyakokin waɗannan ƙasashe. Wato ba kawai ta yi defeating ɗinsu ba ne daga wannan yaƙi, a ta ma su ma ta yi invading ɗin wasu iyakoki, territories na ƙasashen, ta ƙwace su. Isra'ila ta tarwatsa, ta yi amfani da wannan a lokacin, ta ƙwace kaso 78 a maimakon kaso 55 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bata. A sai da ta matsa ma yanzu ta ƙwace kaso 78 na faɗin ƙasar Falasɗinu. Kun ga yanzu a Falasɗinawa ya zamto suna da ƙasa da kashi 30 kenan. Za mu iya cewa suna da kaso 22 ne kawai na faɗin ƙasar a wannan lokaci. So Isra'ila ta tarwatsa ɗaruruwan ƙauyukan Falasɗinawa a wannan ƙwacen ƙasa da ta yi, inda ta kori mutanen ƙauyuka, wanda a lokacin aƙalla Falasɗinawa 700,000 aka Isra'ila ta kora daga mahallansu. Wannan ne tushen a mayar da Falasɗinawa 'yan gudun hijira, wanda za mu ji a lokacin in mun karanta tarihin ire-iren gwarazan Falasɗinawa kamar irin su Yahya Sinwar, za mu ga yadda suka taso dukansu a refugee camp ne, wato sansanonin gudun hijira. Daga wannan lokacin ne Isra'ila ta mamaye ƙauyukansu, ta kwakore su, ta tarwatsa garuruwansu. So a nan ana nan a haka aka gangaro 1967, lokacin da kuma aka yi kwami
Yaƙin kwanaki 6.
da Isra'ila ta yi tsakaninta da ƙasashen Larabawa, Egypt, Jordan da Syria, inda suka haɗu aka gwabza yaƙi. Isra'ila dai daga ƙarshe ta yi nasara a kansu, wanda ta ƙwace wasu yankuna daga wannan ƙasashen. A yanzu kamar yadda muke jin West Bank, yammacin gaɓar kogin Jordan, inda gwamnatin PA, Palestinian Authority, da Mahmud Abbas yake jagoranta take shugabanci a wannan lokaci ɗin, Isra'ila ta ƙwace shi daga hannun Jordan saboda ɓangare ne na Jordan. Sannan kuma ta ƙwace Gaza da yankin Sinai na ƙasar Egypt, wanda Sinai ɗin har yanzu yana a yankin ƙasar Egypt, amma a wannan lokaci ɗin ta ƙwace shi kafin daga baya suka dawo da shi. So sai kuma Golan Heights, tuddan Golan, wanda ɓangare ne na ƙasar Syria. Kwanaki gurin ne bayan su Jolani sun karɓi Syria, Netanyahu ya je gurin ya yi bidiyo, ya yi maganganun ƙatar gurin kuma na dindindin. So yanzu wannan shine a taƙaice yadda abubuwan suka faru har zuwa lokacin yaƙin kwana 6 da yadda Isra'ila ta ƙwace wannan wuri. Don haka a bidiyo na gaba za mu ci gaba daga wani makircin da Isra'ila ta ƙulla sakamakon ƙwace wannan wuraren, da yadda aka yi wuraren suka dawo hannun masu su, wanda kuma bai dawo ba bai dawo ba. Mu haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.